Assalamu alaikum warahmatullah. Muna ma marhaba da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Mai girma baƙonmu, me yasa idan za a yi manyan taruka a Kano kai ake zaɓa ka gabatar?
Kana yin magana akan MC kenan ko, wato Master of Ceremony. To gaskiya ni na samo asali wannan tun lokacin da ina ƙarami. Akwai shugabanmu Abubakar Aliyu Darma, yana gabatar da musabaƙa a gidan rediyo. Lokacin da na zo ya ga lokaci ya kamata ya bani na ci gaba da gabatarwa. Saboda haka sai muka shirya za a yi musabaƙa ta gwarzon shekara a wannan shekara a wancan lokaci. So da muka zo, an zo wajen taron za a yi cewa to ya za a yi, waye zai gabatar? Sai ce Nuhu je ka kai ka gabatar. Wannan ce rana ta farko da aka tara mutane na tashi na gabatar da taro. To yadda na gabatar da abin da taron jama'ar a gurin, daga nan sai ya zama cewa wasu in za su yi maulidi a gidansu ko za su yi saukar Ƙur'ani ko wani abu, kowa sai ya zo ya ce da Allah yana so in taimaka. To amma ƙa'idar shi MC biya ake. Sai a ce nawa za a biya ka? Ni kuma na sani ba taɓa biya na MC ba. In ce ni ba biya na ake yi ba. Zan dai zo na yi dalili saboda na addini ne kuma ina sha'awa in ganni ina shiga cikin harkokin addini. To daga wannan lokacin shi ya bani dama kowa tunda ya san za a je wajen wani a ce a biya kaza, ni kuma ya san ba biya za a yi ba, sai ya zo ya gaya mani. To wannan kuma sai ta sa ina shauƙi, ni ma ina sha'awa na in ga yadda ake yi, yadda nake yi ɗin kuma mutane na gamsuwa, har sai ya haifar da kuma duk wani taro da za a yi ma na manya ɗin in sun ga na cancanta sai su zo su gayyace ni su ce da Allah a je a yi. To kuma fara shirye-shiryenmu na gidauniyar Ganduje Foundation, dama ni ne darakta na yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, sai zama cewa duk abin da za a yi na wannan gidauniya da manya a wajen ni nake gabatarwa. To daga nan kuma sai sake bani dama na haɗuwa da sauran manya da kuma ganin yadda muke. Shi yasa ina ganin koyaushe in dai ba ina cikin wani abu ba, za ga na samu gayyata da Allah in zo waje kaza in gabatar da taro kaza. Kuma nakan je musamman abin na addini ne yana bani sha'awa, ina zuwa in yi. Wannan shi yasa har yanzu nake gabatarwa. Kuma gaskiya babu wata kujera da zan hau a kirawo ni irin wannan taron na addini in ce ba zan yi ba. Ko makon da ya gabata na yi na 'yan Tijjaniya da suka shirya wani taro, kuma makon kafin sa ma an yi na wani almaliki ɗan gidan Sheikh Aliyu Kawas, shi ma na je na gabatar da MC. Malama ta sallama ta kira ni na zo na yi, shi ma na gabatar da MC. So ba wani tsari na cewa sai an biya ni kaza ba ne, amma dai ya danganta da lokacina. Sannan kuma na fi jin sha'awa in ganni ina gabatar da MC a abubuwan addini, duk da cewa ina gabatarwa a koma menene, amma dai na fi sha'awar na addinin Musulunci.
Yawwa Malam, duk da ka kai matsayin darakta, har yanzu kana gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin ko a gidan rediyo?
Ai kamar yadda masu turanci suke cewa once a journalist is always a journalist. In dai kai ka shiga aikin jarida ka zama ɗan jarida, to har abada kai ɗan jarida ne. Ko kana aikin ko ba ka yi ko ka yi ritaya, kana cikin tafiya ma in wani abu ake a rediyo ko wani shiri kake gani a talabijin, kana kalla in ka ga kuskure nan da nan za ka ji gabanka ya faɗi.
Sai kuma ka ji ina ma a ce ka san mutumin. In kuma ka san shi, nan take za ka buga mashi waya ka kira shi. Kamar yanzu a 'yan wasan kwaikwayo ɗin nan, sau da yawa in ka ga yadda suke yin abu, kana kallon yadda suke yi. Ni dai da yake na zama producer, na zama film editor, na zama director, na yi production na talabijin ban san iyakacinsa ba. Saboda haka ko yaya na ga mistake a production, sai zuciyata ta buga. Wanda kuma in dai na san producer ɗin, zan kira shi in gaya mashi ko problem na sauti ko na editing ko kuma na picture, na hotuna. To haka ne kuma duk inda kake baka daina zama ɗan jarida, balle kuma rediyo da take rayuwata. Kowane gidan rediyo na saurara, kuma duk inda na ji kuskure ina yin magana wadda zan na san wanda suke yi ɗin, amma wanda ban sani ba sai dai watakila in gaya shugabansu ko kuma in ba ni da lambar shugaban sun ƙyale. Saboda haka babu ran da kana ɗan jarida za ka daina zama ɗan jarida. Kuma matsayin da na kai na darakta a harkar jarida bai taɓa hana ni aikin da nake yi ba. Na farko bai hana ni MC ba, bai hana ni live program ba. Ko kwanan nan ka saurara mun yi live da kwamishinan harkokin addini Dr. Muhammad Tahir Adam. Ko kwanan nan mun yi da mai ba gwamna shawara kan harkokin addini Honorable Ali Baba Kagama Lafiya. To kullum ni a cikin shirye-shirye nake, darakta na daban, aikin kuma gabatar da shirye-shirye na daban. Saboda ran da duk ka yadda kai mai mulki ne ka koma ka zauna ka sha shayi, ka ɗau biro ka yi rubutu a zo a ce yallaɓai, to kana nan kuma aikin zai gudu ya barka, yallaɓan ta kama ka. Kana gani wani aikin da za ka tafi ma irin wannan na kazar-kazar da za a je, wani ma da gudu za a yi, wani ma facing cap za ka sa, ka saka shirt, ka yi talking, ka tafi, musamman na zaɓen nan da zai zo kwanan nan. Haka muke yi, ka sa token, ka sa facing cap. Shekara ta 10 INEC ina aiki, kuma duk sanda za a yi zaɓe haka nake yi. Kuma duk gudun nan da ake yi, a bi shugaban hukumar zaɓe, a tafi da 'yan sanda, a je nan a dawo mota a guje, haka muke yi. Saboda me? In kana ɗan jarida you are flexible. Kai kawai mai jujjuyawa ne. Wata ran ka sa babban riga, wata ran ka zauna a ofis, wata ran ma baka tunanin ofis ɗin, daga studio sai waje inda za a yi aikin. To ran da duk ka yadda kai mai mulki ne ka zauna baka yi, to aikin zai gudu ya barka, za ka iya ba. Saboda haka har yanzu nan ina yin shirye-shirye, kuma akwai shirin da nake alfahari da shi har yanzu, kuma ina fatan ko na bar rediyo in dai ba hana ni ba, in Allah ya yarda ba zan daina shi ba. Shine shirin Fahimta Fuska wanda na gaya muku na Malam Ibrahim Khalil. Shekara 22 muna yi, kuma in Allah ya yarda wannan shirin yadda ya taimaka wa al'umma, ya saita al'umma a saiti, ya fito da mata da yawa daga cikin duhu, ya ɗora su akan tafarki wanda suke ganin ma kamar 'yan wuta ne, in sun dawo sun zama shehunnai. Saboda yadda malam yake fito da abubuwa masu sauƙi da ilimi, an modernizing ilimin ma na addini, mutane sun samu fahimta. Ina alfahari da wannan gudunmuwar, kuma ko na bar aikin rediyo ba na zaton zan bar wannan, sai dai in shi malam ya ce ya daina ko kuma wani abu ya kasance. Amma dai muna da rai da lafiya za a yi. Saboda haka a yanzu ma akwai shirin da nake na Gyara Kayanka. Wannan shiri da nake yi wani ne da yake duba duk abin da yake na gaskiya kawai in fito in faɗa. Kamar matsalar man nan ko makon da ya wuce na yi magana a kanta, kamar damfarar da ake yi wa mutane shi ma na yi magana, kamar magana canjin kuɗin nan. Ko me ya zo in dai ya shafi al'umma kuma za a wayar da kai, ina yin magana a cikinsa. Akwai shirin da muke da Malam Yusuf Ali wanda yake shi ma na wayar da kai ne, mai gida kan gida. Sannan kuma duk wani shiri wanda ya shafi siyasa ko ya shafi babban al'amari wanda zai zo, dama ƙa'idar aikin rediyo shine wanda kake ganin akwai complication, akwai matsala, in ka bawa ƙarami za a iya samun matsala. Da kaina nake shiga ina yin shi a studio har gobe. Saboda haka ina yin shirye-shirye, kuma ko kuma ina fatan ko kun aikin jaridar kar ku ga kujera mai numfashi ko ku shiga cikin AC ku ga shayi ce ai ba zan aiki ba, wane je ka yi. A'a, mu koyaushe ɗan jarida a koyaushe cikin aiki yake. Yanzu ina tafiya na ga hatsaniya ko wani abu ya faru, nan da nan ina yin fakin kaga sai in ɗauko rediyo na aljihu in tsaya me yake faruwa, ko in ga wani yana zaluntar wani, ko in ga ɗan sanda sun tare mutum mai mota ana miƙo masa kuɗi, zan fakin je in ce kai me ya maka ka bashi kuɗi, kai kuma waye ce ka karɓi kuɗinsa, menene? Sai ga mutum yana rawar jiki, in ya ja kana ɗauka sai ya gama ka ce to sai dai ji shi a rediyo da sunansa da lambarsa, Cewa wane kaza ya cuci wani, ya zalunci wani akan lokaci kaza, ya ga ya zo yana ta karkarwa. To wannan shine aikin jarida. Duk abin da yake na gaskiya kawai ka yi, kuma kar ka zama rago. Kuma shawarar da nake baku a ƙarshe shine aikin jarida yana da daɗi. Har abada ba ka zama jahili ba, ba za ka zama rago ba, ba za ka zama wanda bai san me yake faruwa ba. Kullum za ka zama current. Saboda haka ai ta karance-karance, kowanne ya samu ai ta yi, kuma lallai sai ka yi wa iyayenka biyayya. Sai ka bi iyayenka kake samun wannan hasken. Ka ɓata wa iyayenka, ka zo kai ta karatu kana ganin tsutsotsi a cikin littafin, ba za ka gane me ake ba, a tambaye ka ba abin da zai dawo ma. Amma ka fito hajiya ko baba ya ce Allah ya ma albarka, Allah ya ba da sa'a. Ba ma kai kana yin karatun kaɗan sai ga an zuba ma sauran a cikin kanka. Kuma duk inda ka tsaya Allah ba zai sa ka ji kunya ba. Gashi ka GM yana zuwa tarurruka, haka kawai baka sani ba za a kira ka a ce ka zo kai presenting paper, ka ɗauki microphone ba da Hausar ka ba da harshen Turanci. In ka je baka saita abubuwanka ba, ka tsaya kana neman kuɗi a aikin jarida, kana cutar wancan, kana blackmailing, kana tsayawa kawai sai ka ga a gurin kana karkarwa. Ba za ka iya ba, sai kai ta shirme, mutane suna ta cewa an gaji da kai ka abin nan. Amma in kana da courage, ka san abin da kake, ba ka tsoron wani ya tashi ya ce ƙarya ne, ko wani ya tashi ya ce lokaci kaza fa zuwa ya roƙe ni, ko zuwa ya sa labari na ba daidai ba sai da na bashi kaza. Kai da kanka ba za ka ji daɗi ba. Ina fata Allah Ubangiji ya sa wannan shiri namu da kuka ji kuma za ku amfana da shi, kuma za ku fara shirin zama 'yan jarida, ku yi karatu sosai. Sannan in kun zo gidan jami'a kuma sai ku karanta abin da ake cewa mass comm, wato fannin a karatun jarida. A cikinsa ba a tafiya da kowanne. Akwai rediyo da talabijin, shine ake cewa broadcast media. Sannan kuma akwai print, shine ake cewa a wancan electronic media. Wannan kuma print media shine na buga magazine da jaridu da rubuce-rubuce. Shi ba magana ake ba, amma za ka ƙware a rubutu. In ka so kuma ka haɗa wani duk gaba ɗaya wanda kake so. Sannan photography ma wani ɓangare ne na print media ɗin. In ka iya shi zai taimaka ma a wajen hotuna na jaridu da sauransu, musamman yanzu da ake cikin yanayi na social media. Ina fata Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, yanzu za mu je ɓangaren hotuna da suka shafi rayuwarka da kuma wurin aikinka. Muna so ka muna ƙarin bayani akan hotunan da za mu gani yanzu.
Gaskiya wannan hoton an ɗauke shi ne a garin Bangladesh, wato kusa da India kenan. Akwai lokacin da muka yi tafiya, DFID wata hukuma ce ta ƙasar Amurka wadda take ba da tallafi kan ilimi. Ita ce ta ɗauki nauyinmu da ni da abun nan, Dr. Galadanci. Muka je Bangladesh, muka je Malaysia, muka je India, muka je Dubai. Kuma muka je study tour, wato wajen da ake wanda ake zuwa don a ga yadda suke tafiyar da manhajar iliminsu. Muka dawo kuma muka rubuta rahoto. Wannan a cikin ajin mata ne masu hadda Alƙur'ani muka zauna, shine suka ba mu wannan, suna yi mana tambayoyi kamar yadda muke a yanzu. Shine muka sa wannan a kanmu. Kuma wannan tafiya tamu ita ce ta haifar da kafa wannan hukuma ma Council for Quranic and Islamiyya School wadda take yanzu ta jihar Kano, da report ɗin da muka rubuta gwamnati ta yi amfani aka kafa ta. Wannan kuma a cikin hotel ne a Dubai bayan mun dawo daga wani taro daga Chittagong. Shi kuma wata jiha ce a cikin Bangladesh inda muka sauka. Da muka dawo shine hotel ɗin da aka sauke muka zauna a wajen. A nan muka ɗauki wannan hotunan kafin mu kwanta. Wannan kuma wani hoto ne, Allah ya ji ƙan wanda ya ɗauka, abokina ne, Shaba sunan shi, ma'aikacin Triumph ne. A lokacin ya zo kyamararsa ta kusa cika, akwai sauran kuma lokacin fim ɗin nan, akwai sauran fim da yawa a ciki. Sai ya ce, "Gudaji tsaya don Allah in ɗauke ka kan asararsa." Shi ne ya ɗaɗɗauke ni a lokacin ma ban da lafiya. Bayan ya ɗaɗɗauka shi ne ya wanke ya kawo mini. Wannan kuma gaskiya a wajen taro ne inda muna yin taro na saukar karatu, a wannan gurin aka ɗauke ni.
Ana kuma a gidan rediyo ne lokacin aka ɗauka, wancan ma na wajen taron ne. Wannan na ga kamar a SAS ne, bayan an tashi daga musabaƙa aka tsaitsaya, shi ne aka ɗauke shi, musabaƙa Alƙur'ani. Wannan kuma a cikin irin shirye-shiryen da nake gabatarwa ne a gidan rediyo. Ina ganin sanda muka yi da ɗaya daga cikin baƙinmu shi ne aka ɗauka. Kamar ni kamar ba ni ba, wannan ɗana ne Mahmud Arfad Khalifa. Shi ne suka yi, ɗan sakandire ne ma ai. Sun yi abun nan a irin satin nan cultural day, wato wanda kowa yake nuna al'adunsa. Saboda haka sai ya fito a matsayin sarki. Da haka aka ɗauki hotonsa kuma shi ya na ɗaya a wannan gasar. Wannan kuma wajen taron Ganduje Foundation ne da ni da Ahmad Abbas Ladan mun je a Minjibir. Ok, a Tukunta ne lokacin da aka kawo mana sabon janareto muka je da shi MD muna gani a sanda gwamnatin jihar Kano ta sayi janareto da sauran daraktoci. Wannan ma wajen taro ne amma na ɗaurin aure ne bayan an kammala shi ne aka ɗauki hotunan da mutane. Wannan kuma a cikin studio ne tamu inda aka ɗauke shi. Tun lokacin ma na da ne sosai, hotuna ne na tun sannan ana amfani da garmaho da su yuha, wanda yanzu ma duk an wuce waɗannan, ba amfani da su. To wannan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Ni akwai lokacin da na ji cewa uba ne a wajena kuma ba ni da tamkarsa tun bayan mutuwar mahaifina, don ya ɗauke ni ɗa, kuma duk sanda nake so in gan shi zan je in gan shi, kuma duk shawarar da na je da ita za a karɓe ta, kuma ya ban dama kar na yi rubutu, duk sanda nake son gan shi kawai in je in gan shi. Allah ya jaddada rahama a gare. Wannan kuma tsohon shugabanmu ne wanda Allah ya masa rasuwa, Umar Said Tudun Wada, lokacin da ya yi accident yana da Kaduna. To, wannan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ban yi zamani da shi ba. Na san shi dai gwamna ne a jihar Kano, amma ya yi zamani da kawuna Alhaji Bello Mahmud. Don lokacin da yake gwamna, ina zaton lokacin muna form 1 a secondary school. Alhaji Audu Baƙo shi ma gwamna ne a jihar Kano, ban yi zamani da shi ba gaskiya. Lokacin da yake gwamna mu ne 'yan yaran da ake sa a bakin titi da tutoci, in zai wuce muna ɗaga, don haka ban zauna da shi ba gaskiya. Sabo Bakin Zuwo shi ma gwamna ne a Kano, amma ban da alaƙa da shi gaskiya ta sanayya. Lokacin muna sakandire a Gwammaja 1 muna wucewa mu gan shi yana kamfen a bayan GGC a ofishinsu. Alhaji Aminu Ɗantata uba ne ga kowa a jihar Kano wanda kowa yake girmama shi, ni ma kuma uba ne a wajena. Ya fi mu'amala da kawuna Alhaji Bello Mahmud, amma ni kuma ya ɗauke ni a matsayin ɗa. Ko kwanan nan da ya ƙaddamar da littafi, ni ne na je na yi bayani a matsayin MC a wajen taron. Alhaji ko kuma Sheikh Isa Waziri, Allah ya jaddada rahama gare shi, tsohon wazirin Kano. Shi ma in dai na gan shi sai na yi wa Alhaji Salisu Sambajo addu'a, saboda ni na sa ya ci gaba da ɗaukan karatun Sheikh Isa Waziri, kuma yanzu ya kai wajen shekaru 16 yana ɗauka, har ma Isa Wazirin ya mutu, amma har yanzu ina yi a Rediyo Kano. Kuma wasiyar da ya bawa 'ya'yansa cewa baya son komai, amma ko bayan rasuwarsa su ci gaba da ɗaukan karatun Sheikh Isa Waziri ana sa a Rediyo Kano. Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu shi ma uba ne kuma jagora ne, kuma yana ɗaya cikin wanda al'ummar Kano suke girmamawa, ana ba shi mutunci da martaba. 'Ya'yansa su ne abokaina, amma ni ma ya ɗauke ni ɗa. Da akwai lokacin da na zauna wajen shi, ko duk sanda Shehu Abdullahi Ɗan Shehu Ibrahim zai zo, ba za a fita ba sai an kira ni mun zo an zauna, kuma ni nake bin su duk abin da ya shafi bayani da kuma ɗauka a bidiyo ni ne nake yi a wannan lokacin. To, Shehu Lawan Ƙalarawi. Shi ma ba mu zamani da shi ba, amma dai ina jin sa a kaset. Na san dai malami ne na addini a jihar Kano, kuma ina jin kaset ɗin shi lokaci zuwa lokaci in an kawo. Amma dai sanda yake abun nan mu kuma muna yara, gaskiya ban taɓa hulɗa da shi ba, ban san shi a fuska ba. Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara rahimahullah, wannan uba ne, shugaba kuma jagora, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da nake alfahari da su a rayuwata, don ya riƙe ni a matsayin ɗa, ya riƙe ni a matsayin almajiri, ta kai cewa in ba yana ɗakin matarsa ba ya hana ni in sallama da shi. Duk inda yake in na shigo gidansa zan je, kuma ya sa ni Amirul Hajji mun je Makka da shi, mun yi duk tafiyoyin da malam zai kai. In ma babu ni zai ce Halifa Karibu ya dawo in ba samu tiket ɗina ba, ni na bi shi. Don haka in ba ni ma ba zai tafiyar ba. Saboda haka yana da tasiri ƙwarai a gare ni, kuma uba ne kuma babban malami ne a jihar Kano. Ya mutu a 1996. To, ga shehi na Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yanzu na gama bayani na ce ɗabi'antuwa da tasirantuwa tasa ce. Na tasirantu da shi ƙwarai da gaske, kuma ina alfahari da shi a rayuwata har abada. Kuma in Allah ya yarda ba zan daina ba, saboda ta fagen ilimi na ƙaru da shi ƙwarai da gaske, kuma har yanzu muna tare da shi a matsayin malamina. Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi zan iya cewa gaskiya malami ne kuma abokina ne. Don kullum gaskiya mun kasance da wuya mu sati ɗaya ba mu haɗu da shi ba. Kuma na yi shirye-shirye da shi ya fi sau 20 ko 30 a talabijin da rediyo. Saboda dangantakarmu, duk sanda na kirawo shi zai zo mu zauna mu yi shiri kuma a saka a gidan rediyo ko talabijin, har sanda ya koma zuwa ga rahama Ubangiji. Allah ya jaddada rahama a gare shi. To, ina ka samo shehunnai na gaba ɗaya aka jero su. Ga Sheikh Aminuddin Abubakar, gaskiya ina ɗaya daga cikin ɗalibai da yake alfahari da su. Na taɓa zama sakatare na daura, na taɓa zama duk sanda Larabawan nan za su zo, mu muke zuwa mu taro su a airport, mu kawo su Prince Hotel. Ni nake fita da su, ina kai su yawo gurare. Har akwai wani waje ma da muka je a Rami inda ake training ana motsa jiki wajen Baffa Sani Gaya, tsohon rector na Kano Polytechnic. Suka ce mu rinƙa kai su kullum da yamma in zo in ɗauke su mu je, suka ba shi kyauta ta Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma duk abin da za a yi, hatta bunsurun da ake gasa musu, sai mun je Kwari mun siyo an gasa musu a nan wajen mai gasa naman nan na hanyar asibitin Nasara ko gemu ake ce mashi, sannan mu je a kai musu. Don haka malam ya riƙe ni ɗa, kuma na yi karatu a wajen shi, kuma ina ɗaya daga cikin na hannun damansa da yake alfahari da su har sanda ya koma ga Ubangiji. Kuma na kai shi gidan talabijin mun yi shiri da shi ya fi sau 100 a rayuwata. Duk sati sai mun yi shiri da shi da ake cewa Mumbarin Musulunci.